Barista, inda maganan da aka nemi mu ɗan tattauna a kai shine asali a da. Ko ni na taso duka a garuruwanmu, kamar yara matasa ko da marasa ji ne, suna da tsari na shugabanci. Sai ga kamar sarki ya tanadi yara marasa ji ɗin ma, a ce sarkin kaza ko na samari ne. Akwai wanda ma za ka ce sarkin shaggu haka, marasa ji dai sauransu da irin wannan, wanda haka zai taimaka masu kansu sarakuna da hukumomin tsaro. Misalin abin da ya faru a nan Marabar Jos, duk da kaga cikin ƙanƙanin lokaci, hatta kwamishinan 'yan sanda ƙanƙanin lokaci sai gashi a Marabar Jos ɗin. To amma ni a abin da nake ta tunani shine, inda a ce daga faruwar abin, misali ko shi DPO yana da irin wannan, daga lokacin da CP kwamishina ya kai shi wurin, sai ya duba matasan da ko suke da tasiri da ƙarfi a wannan zamantakewar, sai ya kira su ya ba su wani shugabanci da kun ji wani abu, kun ga wani abu, to kaga ba za su bari a samu matsala ba, domin an samu matsala shi DPO su ne farkon wa'in zai tuhuma.
Zai tuhuma, ƙwarai.
Kuma da kamar yadda mutanen suka taso, tunda mutanen garin su ne, sun san zamantakewar su, su za su fara tunkara su kuma su ƙara taimaka masu kansu jami'an tsaro. Su ma sarakuna ya kamata a ce suna da irin wannan tsari. In aka samu irin wannan rashin ji, to akwai yara daidai da waɗanda ba sa jin su ɗin, sai su tunkare su. Zai sauƙe ma sarakuna kuma zai sauƙe ma su kansu jami'an tsaro. To a gani na ne nake tunanin cewa da za a ce su sarakuna da 'yan sanda ko kai DPO, da aka kai ka ga wuri, za ka nemi irin waɗannan su shugabantar da su ga wasu abubuwa, maybe za su taimaka masu da samu su har da wasu bayanai.
Gaskiya ne.
Kuma su mazauna wurin za su samu taimakon Allah cewar da wani abu zai shigo ga garin, su wannan za su tunkari, amma a madadin a bar su Kara zube ba yau.
a kara zube.
Wato shi ne ta ce tunda 'yan sanda ne bai ba za su fi 30 ba. To mutum sama da 30,000. To ya za a yi mutum 30 dan suna da bindiga su iya controlling ɗin mutum dubu talatin?
Abu ne mawuyaci. Kuma abin da ya faru kenan a Maraban Jos. Tunda kaga Maraban Jos division ne.
Division.
Eh, akwai DPO.
Akwai DPO.
Eh, to kaga amma matsalar Najeriya ita ce kaga an ce mun kai 200 miliyan 200 da ɗori ba. Amma 'yan sandan Najeriya kwata-kwata ba su kai 300,000 ba.
Dubu 300,000, 300,000?
Eh, 300,000.
A a a.
Don ana maganan 300,000 ma sama da shekaru 5 ne. Kaga daga lokacin ai wasu sun ritaya.
Wasu sun ritaya.
Wasu sun mutu a aiki. Wasu sun yi laifuka an kore su. Akwai dai matsalolin da ya sa yanzu ma watakila ba su kai haka ba. 300,000 su za su lura da matsaloli na mutum sama da miliyan 2. Miliyan 200.
Miliyan 200.
Kaga akwai sakaci.
Akwai.
To House of Representative na Najeriya sai ta ce a wannan 300,000, rabinsu kuma na gadin manyan Najeriya ne. A cikin wannan 300,000. Kaga abin da aka bar ma sauran al'umma dubu ɗari
da hamsin. Ya hayyu ya qayyum.
Misali kenan. Watakila ma ba su kai ba. Shi yasa in ka je division za ka ga kamar Maraban Jos. Ka san division ya kamata a samu at least 'yan sanda 50. Division. Tunda division ɗin nan yana nufin ƙauyukan da ke ƙarƙashin division sun kai ƙauyuka 30. DPO zai buɗe outpost outpost, misali kamar a ƙauyuka 10. Sai a ce misali sai a ce 'yan sanda 30 ko 35 suna ofis a division. To amma yanzu in ka je Maraba, lokacin da abin ya faru, 'yan sandan da ke division ɗin watakila ma ba su kai mutum bakwai ba, har da DPO. To ya za a yi su kare mutane? Kaga ba zai yiwu ba. To kuma sai muka zo da wani tsari, mutanen al'umman Najeriya yanzu, saɓanin abin da ya faru na lokacin da kake magana. Kaga lokacin da kake magana akwai hankali. Amma kuma magabatan suka sa wancan tsari.
Suka sa wancan tsari.
Ka gani ko? Na koda wani ya zo wanda ba a gane shi ba, ko wani yana son ya ɗauki doka a hannu, ko kuma wani ya abin da mutane ba su fahimta ba. To kai wani kai ke da wannan fannin, ka zo ka faɗa mana.
Ka gani ko? To yanzu kuma da mutane suka lalace, sai mahukuntan yanzu sai ba su damu da wancan tsarin ba. Ka gani? Don mutanen waɗanda suka magabatanmu suna ai ko baƙo ya zo ana sani.
Ana sani.
Ko baƙo ne in ya shigo ana sani.
Ana sani.
Ko haya mutum zai kama a lokacin ma a birane irin nan ana sani.
Ana sani.
Don akwai masu unguwanni, akwai dagatai. To amma yanzu ba tanadin waɗannan abubuwan. Shi ya sanya su ma da sarakunan da masu unguwanni da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ba su kula da haka ba. Ko 'yan sanda da suna da abin da suke kira informers, wanda ma ba wai sarauta aka naɗa su ba. Za ka ga wani za a jawo shi a jiki yana zuwa police station. Wani lokaci ma za ka ga yana wuni ne a police station. Saboda me? Saboda shi ne ido kuma shi ne kunnen 'yan sanda a unguwanni. To amma yanzu ina suke? Za ka ga sarakunanmu, banda su sarkin kasuwa, banda su sarkin fada, banda su shamaki, waɗanda su ne suke lura da al'amuran mutane. Akwai kuma waɗanda aka naɗa kamar CID su. Za a ce akwai sarkin samari, wanda shi ne in ana son a yi wani abu da matasa ko gayya na noma ko wani abu, shi ake fara magana da shi. Kuma da ya yi magana da matasa 'yan uwan shi, sai ka ga duk an bi magana. Kuma ko rikici ake, in ya musu magana za su saurare shi. To yanzu sarakunan ma ba su da irin waɗannan. Ka gani? 'Yan sanda ba su da shi. Yanzu ka ɗauki SSS ɗin wanda ake kira DSS. Da sai ka ga mutum DSS ya yi shigan mahaukata.
Ya hayyu ya qayyum.
Har ma mutanen garin su ɗauka mahaukaci ne. Kuma aiki yake yi. Lokacin kuma ba matsaloli irin yanzu.
Na gane.
Ka gani? Sai ka ga mahaukaci, sai ka ga DSS a lokacin ana kiransu NSO. Sai ka ga yana sai da goro da sigari. Ya je wurin 'yan caca, duk inda ake da ɗan tunanin za a yi laifuka, sai ka gan shi a wajen. Shi dai an san talla yake yi.
Wayyo Allah na.
To amma yanzu ina suke? Yanzu kowa ma yana son a nuna cewa shi SSS ne. Yaran ma in suka shiga aikin ba sa ɓoyewa. Ko an tura su wani gari, maimakon su ɓoye su bar abin cikin sirri, sai su ma yi ƙoƙarin su nuna cewa mu ai SSS ne. Ka gani? So za ka ga ko a garin na yanzu da yawa za ka ga kowa ya san SSS. To ba haka ya kamata ba. Don haka akwai buƙatan a koma tsarin da yadda za a samu irin waɗannan
Tsare-tsare.
Jagorori da za su riƙa magana da mahukunta game da abubuwan da ke faruwa. Kuma in matsala ta taso, ya zan cewar in mahukunta suna son su tare abin, waɗannan su za su tara musu kamin ma su yi magana.
Su za su Gaskiya.
Ka gani ko? To in aka samu wannan, za a samu ci gaba sosai.
Gaskiya.
Musamman in kai la'akari da yadda yanzu 'yan Najeriya mafi yawa ba su yarda da adalcin hukumominmu ba. Shi yasa suke ɗaukan doka a hannu. Saboda za su ce ne yanzu an kama wani ya yi sata, ko ya saci mashin, ko ya shiga gidan wani ya tsallaka, ko ya yi wani laifi, sai mutane su taru a matsayinsu na 'yan ƙasa na gari, sai su kama shi, sai su danƙa ma mai unguwa ko 'yan banga ko polis. Ka ba shi awa 3, za ka gan shi cikinku.
Ya hayyu ya
Ku yi ta mamakin ya aka yi. To wannan tsari na jami'an tsaro har ma da wasu alƙalai, shi ya sa mutane ba su da yarda da amincewa na su kai masu laifi ga hukumomi. To kuma wannan mahukuntan su suka janyo. Akwai alƙalai da yawa waɗanda za a kama mai laifi a kawo, za ka ga wani shari'ar ma ba ta beli ba ce. Amma sai ka ga alƙali kawai waɗanda suka yi ƙara in suka ba da baya, sai ka ga an sake shi. Sai ma ya riga su komawa gida. To wannan ne ya kawo rashin aminci tsakanin hukumomi da mutanen gari. To dole sai mahukunta sun gyara. In suka gyara, mutane suna biyayya. Mutane kuma su san cewar ɗaukan doka a hannu Bai da wani fa'ida ko alheri. Babu ko kaɗan. Saboda dokoki dama an yi su ne a bi su. Dokoki an yi su ne a girmama. Kuma an yi dokokin ne don a samu zaman lafiya. Don haka ko ya aka ɓata ma mutum, ko ya yake jin an ɓata mashi, ya yi ƙoƙari a matsayin shi na ɗan ƙasa na gari, ya ga cewar ya bi hanyoyi na doka. Kuma kowa yana da aikin shi. Ni yanzu ba a bani dama ba in yi hukunci. Don haka ko na samu mutum na laifi, iya abin da zan yi shine in danƙa shi ko in kira wasu su taimake ni mu danƙa shi ga hukumomi waɗanda za su yi bincike. Kaga 'yan sanda ba su da daman yin hukunci, saboda wanda zai zo gabansu da gaskiya da wanda zai zo da ƙarya, dukansu biyun za su saurare su, za su rubuta ma kowa abin da ya faɗa, amma ba za su yi hukunci ba saboda ba aikinsu ba kenan. Sai su kai ma alƙali. Alƙali ne zai saurari shaidu ya tabbatar da wannan ke da laifi, wannan kuma an wanke shi. To wanda ke da laifin ma, shi alƙali zai ba da hukunci ne kawai a kan shi. Akwai masu aiwatarwa. Ka gani, ba shi zai aiwatar ba. Don haka kowa yana da aikin shi. Amma a matsayinmu na 'yan ƙasa na gari, mu yi ƙoƙari mu ga cewar muna bin dokoki.
Ana bin dokoki.
Eh, kaga ko ba police, akwai 'yan banga.
Akwai 'yan banga.
Ko ba 'yan banga, akwai mai unguwa. Mai unguwa za mu je mu complaining mishi. Shi mai unguwa zai ce, "To kai zo mu je." Kuna ma iya raka mai unguwa don kar ku yi tunanin ko zai sake shi. Zai kai shi wajen police.
Kenan a wannan gaban da abin ya faru, ya kamata ta tuna dole wannan garin yana da irin 'yan sintiri, 'yan banga da 'yan sauransu dai masu ba garin kariya.
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata a ce sun taimaka ma 'yan sanda wurin daƙile abin a wannan lokaci.
Lokacin da aka ce wannan mata da aka kashe ta, lokaci ai an ce wata mata ce ta janyo matsalan.
Ta jawo matsala.
Eh, ita wannan marigayiya Ummul Khairi za ta je makaranta ne. Ana wani sha'ani a wata makaranta.
Muhadara.
Muhadara ne ko? Ana za ta je ta attending.
Attending.
Eh, to da yake ba a nan gefen take ba, bata san kowane makaranta ne ba, sai ta tsaya ta tambayi yara. Yara suna wasa a ƙofar gida. Sai ta so ta tambaye ta ji ina ne hanyar da zai kai ta wancan makaranta. Na manta sunan makaranta. Sai kawai wata mata, don ta ga ta sa niƙabi, ka gane ko? Kawai sai ta yi wani furuci. Ta ce, "Kaga irin waɗannan ne masu satan yara."
Ya hayya.
Maganar fa da ta yi kenan. To akwai matasa kusa, akwai mutane suna jin wannan maganar. Maimakon su zo su ce, "Me kike tambayan waɗannan yara?"
Yawo, shi ne.
Ka gani ko?
Ka gani ba?
Ko kuma ma in suna tunanin za ta karkatar da magana ne, su tambayi yaran, "Me take ce maku?" Ka gani ko? Sai yaran su ce tana tambayan mu ne makarantar wani. To amma wancan maganar da matan ta yi sai ya hassala mutane. To ka san irin wannan tsari ana kiran shi da Turanci mad crowd. Mad crowd. Mad crowd shine zautacce mahaukacin taro. Ka gane ko? Ba tunani, ba hange, Ba alƙibla.
Ba alƙibla.
Kawai mahaukata ne suka taru waje ɗaya. Shi yasa Bature yake kiransu mad crowd. Kuma a cikinsu ba mai hankali ɗaya da zai tambaya. Ba wanda zai jawo hankalin sauran. Ba wanda zai ce, "Ku tsaya mu tambaye ta." Ba wanda zai ce, "Kai, ku tsaya, me ke faruwa?" Duka they are all mad, mahaukata ne.
Ya hayyu ya qayyum.
Ka gani ko? Kawai sai suka fara harassing ɗinta. Daga haka sai kawai kamun ka ce ja, sai ga babban taro. Mutanen gari, wannan ya kira waya a nesa, wannan ya zo. Sai kawai aka zo aka mutane suka yi yunƙuri da kansu suka ma kai ta police station. ‘Yan uwanta waɗanda suka ji suka kai ta police station. Mutanen gari suka zo police station. Inda mutunci da ƙara, in DPO ya yi magana, bai kamata a saurare shi ba?
Ya kamata a saurare shi wallahi.
DPO ya buɗe baki ya ce ya yi magana, bai kamata a saurare shi ba?
Ya kamata a saurare shi.
Shugaban Izala na Maraban Jos yana wajen. Ya yi magana ma matasan nan, suka ƙi sauraron shi.
Ya hayyu ya
Shugaban addini.
Yana musu magana suka ƙi saurara. Kaga shi yasa ake kiran shi mad crowd, mahaukata ne. Ka gani, suka ƙi sauraron malam, suka ƙi sauraron iyayensu da suka je wajen, suka ƙi sauraron DPO. Su kawai a fidda ita su kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma in ka je station ɗin, kamar yadda muka nuna, 'yan sanda nawa ne? Ai 'yan sandan sun yi ƙoƙarin harbi, ina harsashin? Ba mamaki harsashin gaba ɗaya da ke wannan division harsasai ne guda biyar. DPO yana da pistol, watakila harsashi biyu a ciki. Me za su yi? Ba abin da ai sun yi harbi. Yara suka gano cewa ba kawai 'yan sanda dai na riƙe da bindiga, ba harsashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Sai suka faɗa ma station. Akwai zargin da aka yi ma DPO, amma wannan bai tabbata ba. Ka gani ko? So bincike ne zai tabbatar da wannan. Amma abin da muke son mu ce shine it is wrong matasanmu da mutanen gari a ce an kasa samun mutum ɗaya da zai yi magana a saurare shi.
A saurare shi.
Bai kamata ba.
Bai kamata ba.